Ya kamata ka fahimci wani abu. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Abin da ta faɗi a bakinta ba zai iya zama gaskiya ba, amma abin da take aikace ne zai zama gaskiya. What women say and what she mean are two different things. Kar ka ringa lura da maganan bakinta, 70% ba gaskiya ba ne, only 30% gaskiya. Saboda suna da rauni, duk mutumin da yake da rauni, he is not accountable. He don't take responsibility. Misali, idan ta yi kuskure, idan ka ce ta yi kuskure, ba za ta yadda ba, za ta baka kuskure. Saboda me? Su they are not, ba a training ɗinsu su zama suna karɓan gaskiya ba. Shi yasa idan ka gaya mace gaskiya, ka zage ta ne. Gaskiya cin mutunci ne, gaskiya yaranta ne. Idan ta yi laifi, ba ce maka ta yi laifi ba, za ta kawo wani laifinka ta faɗi laifinka, ko kuma ta ce kaza, ko kuma ka ce kai kaza, ba za ta taɓa yadda ba, za ta ringa cewa kai ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ka gane? Shi yasa mace za ta ce maka tana son namiji wanda zai nuna mata soyayya, ya ringa kiranta sau uku, yana nuna mata kalmar "I love you", yana tura mata flower, yana nuna mata soyayya, yana bata, yana kula da ita, yana zuwa gunta sau uku a rana. Ƙarya kana farawa, kana zuwa gunta da safe da rana da yamma, kana kiranta sau uku. A lokacin za ta so farko, amma daga ƙarshe ba ta ƙara ɗaukan ka serious ba. Za ta ce wannan ɗan zaman banza ne. In kai wasa har mamanta ma ita zage ka, wani ɗan zaman banzan ya zo ko? Ya kamata ka san wannan. Kar ka ringa lura. The first thing ya kamata ka gane shine aikinka da kake yi, aikinka da kake ɗin ka riƙe shi da muhimmanci. Farko in ka tashi da safe, kai ka tashi, abin da za ka fi lura da shi aikinka. Je ka gun aikinka, ka zama very busy. Mace tana son mutumin da ya yi focusing aikin shi, za ta ringa tunanin shi. Wanda ya yi focusing a kanta, za ta ringa tunanin wanda ya yi focusing akan aikin shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Ka gane? Idan ka zama too available all the times, ka zama all the times, duk inda kake, minti ɗaya kana gun aiki ka kira ta. A'a, ka je tura kuɗi a banki ka kira ta. Kana zaune kai ɗaya ka kira ta. Komai ka kira ta. Akwai lokacin da ba ta ɗauki wayanka ba. When a product appear limited in the market, the value of that product increased. Misali, duk abin da ya zama available a gun jama'a ba sa ɗaukar shi da muhimmanci. Duk abin da ya zama scarce, scarcity create values. Duk abin da ya zama babu shi, ana ɗaukar shi da muhimmanci. To ya kamata kai ma ka zama wannan. Ya kamata ku san wannan, very important. Sai kana da female psychology ne. In mace ta yi magana, in ta ce yes, me take nufi yes? In ta ce no, kina so na a'a, kuma while tana son ka. Mace kenan, sai wanda yake da female psychology. Ina so in zo gunka, kai ban da lokaci amma maybe bari mu gani. Tana nufin eh, amma ba za ta ce maka eh ba. Da wuya mace ta ce maka eh a bakinta, because kalmar eh a bakinta kamar ta ba da kanta ne, ta ɗauki kanta da arha. Ita kuma mace tana so ta yi presenting kanta da tsada a gunka saboda ita tunanin tana da muhimmanci. Of course suna da muhimmanci, haka ne. Sai kana da female psychology. Kalli videos ɗina a YouTube a sama. Kana son ƙarin bayani, ka tuntuɓe ni a WhatsApp. Ɗauki sama ka ɗauki wurin hotona, ƙasan hotona ka ɗauki number wayana ka min magana. Allah sa mu dace.